KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Kadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Ya tike a aya ta ko cikin aya ta 219, wanda kuma in Allah ya yarda za mu sake kuma ga wannan ayar domin akwai abubuwan da suka rage daga cikin wannan ayar. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka akan hukuncin giya da kuma caca. Mun yi bayani jiya abin da ake ce ma giya shine duk abin da yake taba hankali, yake bugar da hankali. Dama alhamru huwa ma khamara al-aqal, duk abin da ya lulluɓe hankali, mutum ya fita cikin hayyacinsa, yana wani abu out of sense, ba bisa hankalinsa ba, to wannan abun ya zama haramu. Wannan abu ko da abin sha ne na halal, ko hura ce ake sha aka aje ta, ta yi kwanaki, ta yi tsami da yawa, aka sha ta za ta bugar, to na mata zama haramu, ballantana ɗan kurkura. Don haka Allah ta'ala ya ce suna tambayar ka anil khamri wal maisir, akan giya da caca. Ita ma caca kun ga cin dukiyar mutane ne da barna. Wancan an lalata hankali, alkamru wato abin da yake bugar da hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mai yawan sai sa ma yayi kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kuma je mun lissafa kusan mutane 10 da ke da alaƙa da giya ko da kayan maye, domin kar a ce giya wani ya ɗauka waccan giya ita ɗaya ake ce ma giya. Duk wani abin da ke bugar da hankali, manzo Allah ya tsine ma mutum 10 da ke da alaƙa da shi. Allah ta'ala ya ce kuma wal maisir da kuma caca, shi kuma kun ga taɓa dukiyar mutane ce. Wani zai iya cewa ai shi ya zaɓi ya sa dukiyarsa da kansa, da haka in an cinye dukiyarsa aka ci, to ba dukiyarsa aka ci ba, kuma dukiyar ba tashi ba ce. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin falahum naru yawmal qiyamah. Lallai wasu mutane suna kutsawa a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Allah ya ce suna da wuta ranar tashin alƙiyama. Kenan dukiyar ta Allah ce ba taka bace. Shi yasa Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku. Kuma ya ambaci wannan dukiyar alladhi ja'alakum mustakhlifina fihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Yace ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilci a ciki, khalifanci a ciki. Da haka ko kai ka zaɓi ka yi caca, in an ci kai aka ci, To duk da haka shari'a ba ta yadda kai ba, haramun ne ka aikata caca. Kuma kamar yadda muka faɗa jiya, caca ta kowane nau'i, ta kowane nau'i, ta da da ake yi ta gargajiya da wadda ake yi a zamanance. A zamanancen kuma kullum fitowa ake yi da nau'uka na caca. Wasu su sayar da gidajensu su je su sa ga caca. Yanzu nan fa ba wai ta gargajiya ba inda aka fito. Wani ya sayar da wani abin da ya mallaka ya sa ga caca. Ya koma ba wanda ya sani daga shi sai Allah da wayarsa yana buge-buge, sai ran da wani ya ci shi sannan mutane za su ji. An kai ga kwashe masa miliyoyin nerori a wurin Sporty Girl ko wurin Niger Bet lokacin za a ji. Don haka duka waɗannan nau'uka ne, kar ku ɗauke su da wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa kawai, wasa kawai. Man la'iba bin nardi faqada faka annama sabaga yadahu fi lahmil khinzir. Duk wanda yayi wasa da lido kamar ya tsoma hannunsa ne a hannun nama alade ko jinin alade. Don haka don Allah matasa da ke wannan harka ta caca da duk nau'o'inta da dangoginta da masu buga karta cikin gari ko ina su ji tsoron Allah su daina, fushin Allah na sauka gare su. Kadiba a cikin Muwatta na Imam Malik, Aisha radiyallahu anha gida take da shi ta ba da haya, sai ta ji an ce waɗanda ke zaune a gidan suna buga karta da lido. Ta aika musu sako ko dai su bari ko su fitar mata da gida, kada fushin Allah ya sauka a cikin wannan gidan. Don haka Allah ta'ala ya ce suna tambayar ka hukuncin giya da kuma caca. Qul fihi ma ithmun kabir. Allah ya ce akwai zunubi babba dangane da su. Wa manafi'u lin-nasi, kuma akwai wani ɗan amfanin duniya ga mutane da suke samu a ciki. Amma wancan laifi ne na duniya da kuma laifi na kiyama. Amma shi wannan ɗan amfani na duniya, in kayan shaye-shaye, kayan maye kake sha, kawai ka ji ka cewa wai ka koma normal, ko kuma kana ganin kowa kar kowa za ka iya ci mutunci, shine amfani. Daga can sai ka fara gaida tumaki, shine amfani. Da haka qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Allah ya ce wa ithmuhuma, amma laifin, akbaru min naf'ihima, ya fi girma daga amfani. To jiya dai bayanai sun gabata akan wannan gaba. Allah shi samu dace kuma Allah ya takaita mana wannan sharrin na shaye-shayen kayan maye da kuma caca wadda ta dabaibaye al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka kuma me za su ciyar. Kun ji fa saboda imani na sahabbai. Wani abu hada makamancinsa. Sai Allah ya fara da na ƙasa-ƙasa, na ƙasa-ƙasa, wanda duk imaninka ko ya yi rauni ya kamata a ce kana wannan. Sai Allah ya ce qulil afwa, bi ma'ana ay yunfiquna al-afwa, suna ciyar da ko anfiqul afwa, ku ciyar da abin da ya rage daga bukatocin. Ka ci ɗan abinci ne, an yi, an ci har an rage, an yi zazaye an rage, da a bar shi gurin har a kai ga tusuwa, ka ɗauka ka ciyar. Ba shi rage ma daga ci ba, ka ci ya rage ba, ka yi cifanenka, wani abu ya rage gare ka, ka ɗauka wani na can wanda baya da ka ɗauka ka bashi shi ma ya cifane. Ƙulil afwa. Har ta kai ga wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zargin wanda yayi buƙata da abu ya bar shi ga mai tsananin buƙata da shi, shi ko ya kare bukatarsa da shi, ya ɓoye ya ƙiba wancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane uku waɗanda Allah ba zai yi magana da su ba ranar tashin alƙiyama. Allah ba zai tsarkake su ba, Allah ba zai musu rahama ba, kuma suna da azaba wadda take mai raɗaɗi.
Daga cikinsu sai ya ce rajulun ala fadli ma'in yamna'uhu min ibn sabil, mutumin da yake da sauran ruwa yayi bukatarsa sun rage a cikin daji, ga matafi yana da buƙatar, ya ce wallahi ba zai bashi ba, ai nashi ne, ai ruwansa ne, shi ya yi dakon abunsa. Allah ya ce irin wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama, Allah ba zai magana da shi ba ta girma da arziki, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. To in ka yi amfani da wani abu ka rage, wani ya nema ko ka ga ya dace yana da buƙatar sa, ka ɗauka ka bashi. Yana daga cikin ta ba sai ka yi kundin bala ka ɗauka ka bayar. Yadda sai na Abubakar ya yi kundin bala, ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da ita ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tafi yaƙin Tabuka. Manzan Allah ya tambaye shi, me ka bar iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzan Allah. Saboda ne ƙarfin imaninsa. To in kana da irin wannan ƙarfin imani ya halatta. Kamar irin yadda Abdurrahman Arrajihi ya yi na ƙasar Saudiya, yana nan da ransa har yanzu, yana cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Ina tsammanin bai fi na 50 ba cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Gaba ɗaya dukiyarsa ya ɗauka gaba ɗaya ce a ba da ita fi sabilillah. Kuma shi a nan yanzu, har yanzu yana nan da ransa. Bancin abubuwan da ya yi ta yi na masallatai, na santoci, abubuwa ga su nan a duniya waɗanda ya ta yi, kuma ya zauna sa haka. To in kana da wannan ƙarfin imani za ka iya yi. Ma baka da dai, kada ka zauna dai baka ciyarwa. Yau a ce an waye gari sati har zuwa sati baka taɓa ɗaukar wani abu baka bayar fi sabilillah, ko don gina wato wani abu na addini, ci gaban addini, ko da ci gaban wasu waɗanda suke cikin wani yanayi, a ɗauka a ba su, ko ‘yan uwa ko makamantansa, kar ka yadda kai wannan. Ulil afu. Sahabi Abu Talhat al-Ansari shine da aya ta sauka a suratu Ali Imran, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ta ko cikakkiyar kyautatawa ko aljanna. Allah ya ce sai ku rinka ciyarwa mimma tuhibbuna, abin da rayukan kuke so. Kuna so ku ɗauka ku ba wani. To wannan ke nuna alamar imanin ku ya ɗaga sama. Watan saboda Allah kun fifita Allah akan abin da rayukan kuke so. Ka aiwatar da hadithin ɗayan kuma zai imani ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da ke so ma kansa. Ayan na sauka, Abu Talhat al-Ansari ya ce ya Rasulullah, ga wannan ayar ta sauka. Ya ce to dukiyata wadda na fi so na fi ƙauna, ina da wani lambu da ake ce ma Bairuha. Lambun yana da sama ga itacen dabino 600 a ciki. Kun ga wannan lambun ma jari ne, dukiya ce. Ya ce ya Rasulallah, kuma na fi so ne duk cikin dukiyata. Da haka ina shaidan ma na ba da shi sadaka saboda Allah. Manzo Allah ya ce zalika malun rabih, zalika malun rabih. Lalle tabbas wannan dukiya ce mai riba, dukiya mai riba. Bayan waye, amma manzo Allah ya ce dukiya ce mai riba. Saboda me? Saboda ita ce zai samu ladarta. Abinda zai bar ma ƴaƴansa ba zai samu ladarsa ba. Abinda zai cinye babu ladar da zai samu. Wannan da ya bayar saboda Allah shine kawai ladarsa. Yanzu ku diba, ‘yan azumin nan ya ƙare, makaranta muke da ita nan, toilet aka fara shekara 2 kenan ana neman yadda aka ƙarasa waɗannan toilet ɗin, wallahi har yanzu ba samu ba. Shekara 2 kenan. Na san layya waccan ba waɗanda ta wuce ba da aka yi nan cikin masallaci a filin huɗu ba na idin layya, na yi magana a kai lokacin ma suna nan tsaye, amma har yanzu. To wanda zai yi irin wannan aikin, to shi ne ajiyarsa, amma duk abin da ka kashe, ka ci, ka kashe, ka yi suturar sallah, ka yi mai da dukiyar ku saboda Allah. Fassara ta biyu, la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, ko da za ku tsaya ku yi tunani yadda yanayin duniya yake Annaha daru amalin wa ibtila'in, cewa gida ne na aiki kuma gida ne na jarrabawa. Ku tsaya ku yi tunani dangane da duniya. Cewa gida ne walakantacce, nihayatuha az-zawal wal fana, ƙarshen sa gushewa da ƙarewa. Kuma ku tsaya ku yi tunani dangane da lahira, da kusantowar lahira, da girman darajar lahira, da giccewa lahira gida ne na sakamako, gida ne na samun lada, gida ne na wanzuwa wanda ba zai kare ba har abada. La'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Ka tsaya ka yi tunani, shin ya duniya take, ya lahira take? Kai ko ni an matsayinka ga duniya ne, an matsayinka ga lahira? Shin kai dan duniya kake ko dan lahira? La takunu abana ad-dunya, manzo Allah ya ce wallahi ku zama ɗan duniya. Haka manzo Allah ya ce wa kunu abana al-akhirah, ku zama ɗan lahira. Da zaran ka zama ɗan duniya, duniya ta aure ka, ita ce kawai gaban ka, to ka tashi da aiki kuma ka lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zama bawan naira ko dirhami ko dinari ya taɓe, ya halaka. Har manzo Allah ya mai mummunan addu'a, ya mai mummunan fata. To kar ka zama ɗan duniya amma ka zama ɗan lahira. Amma duk da haka ai Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabanka na duniya. Ba a ce kuma gaba ɗaya wai ka zama ɗan lahira ba, ita duniya kwata-kwata ka yi bai bai da ita, kuma Allah bai ɗora masu dole sai ka yi haka. Amma kuma kar ka rungumi duniyar ita kaɗai ka bar lahira. To ku tsaya ku yi tunani fi duniya wal akhirah. Allah ta'ala ya ce kuma wa yas'alunaka 'anil yatama. Allah ya ce suna tambayar ka akan marayu. Gaba ta uku kenan. Suna tambayar ka akan marayu. Qul islahu lahum khair. Allah ta'ala ya ce ka ce kyautatawa gare su, gyara gare su, khairun, Allah ya ce shine mafifici. Wa in tukhalituhum, idan kuka yi cuɗanya da su a abin da suka mallaka da abin da kuka mallaka, fa ikwanukum, Allah ya ce ƴan uwanku ne. Kuma wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslimin. Da Allah ya ba ku dama ku haɗa dukiyarsu da dukiyarku a yi kasuwanci, ku haɗa dukiyarsu da dukiyarku a gurin cimaka wanda za a ci a gida. To kuma Allah bai saki abin ba. Allah ya ce Allah ya san mai kyakkyawan niyya da kuma mai mummunan niyya. Allah ya san mai durmuye dukiyar maraya ya cinye ta wannan dabara, kuma Allah ya san wanda zai yi tsakani da Allah. Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya sanya muku tsanani dangane da dukiyar maraya, a ce kwata-kwata kana ganin ta ko kasuwanci ko cin abinci ga wannan maraya bai halatta ka ɗauka a haɗa da abincinka ba, a dafa a bashi, da Allah ya sanya ku cikin tsanani. Inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Wannan gabar wa yasalunaka anil yatama, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ya ƙara tabbata a kansu, ya ce lokacin da wannan ayar ta sauka ta suratul an'am da suratul Isra, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya
التي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
A sura da dukkan ga dukiyar maraya ko ajiya aka ce za a ba kakkama yi kusa in ka san kana da rauni-rauni. Allah ya ce to sai dai illa billati hi ahsan, akwai kusanta wanda yake shine abu mafi kyawu. Za a yi kasuwanci da ita ko za a gyara wannan dukiya, za a tabbatar da bata lalace ba. Filaye ne aka saye musu, za ka tsaya ka kula da waɗannan filaye, kada a salwantar da su, kada a halakar da su, duka illa billati hiya ahsan, sai da abu ne ke shine mafi kyawu. To da wannan ayar ta sauka da kuma wata ke cikin suratul Isra da kuma ayar ta ke cikin suratul Nisa da aka nuna haramci da azabar masu cin dukiyar maraya. To shikenan sai sahabbai su tsorata. In wala man kana indahu yatimu, Sai duk wanda ya koma, sai sahabbai suka koma, duk wanda adda maraye a gidansa sai ya koma. Fa azala ta'amahu min ta'amihi, sai ya cire abincin marayan daga abincinsa. Wa sharabahu min sharabihi, ya cire abin shan marayan daga abin shansa. Don haka sai ya kasance shi nashi in ya ci wani abu ya ɗan rage, sai ya ɗan maraya. Ko in an yi ma maraye nashi daban daga cikin dukiyarsa, in wani abu ya rage, to babu mai cinsa, sai dai a bari ya lalace. Saboda ne wala taqrabu mal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya. Haka sahabbai suka koma. To shine Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da sai ya sanya muku tsanani. To shine sai aka ce a yanzu ba haka ba ne. Wa yasalunaka al yatam, Allah ya ce qul islahu lahum khair, ku kyautata musu, ku gyara musu dukiyar, kada ku bari ta lalace. Allah ta'ala ya ce shine. Don haka daga lokacin fa khalaqu ta'amahum bi ta'amihim, sai suka rinka hada abincinsu da abincin marayu, abin shan su da abin shan marayu. Kenan ya halatta. Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga dukiyar, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma Allah ya ce ku gaya musu magana, magana wadda take mai kyau. Sai ya ce wabtalul yatama, yadda za ku yi ku ba su dukiyarsu, Allah ya ce ku jarraba waɗannan marayu. Fa in anastum minhum rushdan, sai ku diba abu biyu, sun zama baligai, sannan kuma kun hangi shiriya gare su, wato za su iya sarrafa dukiyar, ba za su almubazzarantar da ita ba. Allah ya ce in ku hangi wannan daga gare su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa musu dukiyarsu. Wala ta'kuluha, Allah ce kar ku ci ta israfan, bisa almubazzaranci da barna, wa bidaran, da gaggawa, an yakbaru, kafin su girma ku cinye ta. Allah ya ce man kana ghaniyan falyasta'fi, wanda ma an mawadaci ya kame daga taɓa dukiya, da Allah shi bayar sadaka duk abin da za su ci, su ci ƙarƙashin sai ya samu lada, ya tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Allah ya ce wa man kana faqiran, wanda kuma yake talaka, falyakul bil ma'ruf, ya ci da kyautatawa. To wannan gurin ya ci da kyautatawa, wasu malamai suka ce ya ranta, shine falyakul, shine al ma'ruf din. Wasu suka ce ya ranta, ya rubuta ya ranci kaza, saboda gudun akwai wata ƙofa ɗayan fassarar in an ɗauke ta an yi, to za ta buɗe wasu ƙofa. In yana talaka ba laifi, ya na cikin ɗan tsananin buƙata tana a hannunsa, ya ɗan ɗibi ɗan wani abu ya ci abinci. To kun ga in an buɗe wannan ƙofar za a iya samun matsala. To sai mu tsaya ta fali a bil ma'rufi, ya ranta sai ya rubuta, ko kuma ya kasance fali a bil ma'rufi, sai mu ɗauko ga ayar, wata ayar ta yadda zai ɗauko wani abu nasu ya haɗa da nashi a yi abincin da gida gaba ɗaya za a ci. Allah ya ce za fatum ilaihim amwalahum, in za ku miƙa musu dukiyoyinsu, to kar ku yi shi a dunkune, fa ashidu alaihim, ku kafa shaida a kai. Yadda lokacin da za a baka, kada ka yadda a baka haka ɗai a kafa shaida. To in za ka miƙa musu dukiyoyinsu, a kafa shaida. Allah ya ce wa kafa billahi, Allah ya isa ya zama mai lissafi da bin ƙididdiga. To haka za ku yi dangane da dukiyar maraya. To amma yanzu akwai abubuwan da suke ta faruwa ta matsaloli na gado, cin dukiyoyi na magada, wani saboda an bar mai kalihu ko yana kusa da wannan dukiya. Malamai suka ce akwai sabubban da suka jawo wannan da kuma nau'uka daban-daban na cin dukiyoyi na marayu ko kuma abubuwan da aka bari na gado. Ciki akwai raunin imani waɗanda za su kula da dukiya, rauni na imani. Saboda ne, saboda cin dukiyar yana daga cikin mafi muni. Ko a ce mace ce a haɗa ta da ɗan uwanta, kuma ba a ƙayyade wa, ba a ware wa kowa cewa cikin wannan abun wani ga nashi, wani ga nashi, sai ɗan uwan sai ya zo ya mamaye, tunda ita mace ce, ai gona ce, ai mace ba ta da alaƙa da gona.
Shi ko abin da Allah ya ce, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah ya ce da zarar an mutu, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, mazaji suna da watan iya maza suna da nasu kaso na abin da uwaye suka bari, da kuma abin da wal aqrabun, da kuma abin da makusanta suka bari. Walin nisa'i, Allah ce su ma mata, nasibun, suna da nasu kaso, mimma tarakal walidani wal aqrabuna, na abin da uwaye suka bari ko wasu ɗan uwa, mimma qalla minhu aw kasura. Allah ce na abin da ya karanta na gadon ko mai yawa. Ka ce wannan ba komai ba ne, ba a rabawa, ba sai an raba ba. Ko a ce dukiya ai tana da yawa, ba sai an raba ba. Allah ce mimma qalla minhu aw kasura. Kuma wallahi ko kusa ko nesa, bin wannan shine zaman lafiya. Allah ce kuma ai da ma kuma ba naku ba ne. Allah ce nasiban mafruda, kaso ne rababbe, warraba Allah ku kawai cewa ɗaya aka yi ko aiwatar, mimma qalla minhu aw kasura. To akan iya samun saboda raunin imani, ko saboda waɗanda aka bari suna da rauni, ƙananan yara ne, ko kuma jinkiri ga rabon gado yana cikin abin da yake kawo irin wannan. A daɗe ba a raba gado ba, kowa yana tsoron kai ya zo ya ce a raba, a ce kamar ƙila ya ji daɗin mutuwa ne, tun yanzu ya fara magana batun gado. Kuma shi a shari'a a yi iya abin da za a yi a bincika, babu dai wani nauyi na bashi ko wani abu da yake kansa, shi ya kamata a fara gabatarwa a bincika. To sai a yi ƙoƙari a raba wannan gado, kada a bari ya ja har a kai ga cikin ma magadan wane ya mutu, wane ya mutu, a zo a yi ta rigima a kasa gane makarin wannan abu, abubuwa duk sun bi sun durmuye. Sannan kuma wani lokaci kuma al'ada takan yi tasiri gurin waɗannan har dukiyar marayu ta zo ta salwanta. To Ubangiji ta'ala ya yi umarni, qul islahun lahum khair, a yi abin da zai kyautata dukiya. Kuma ba da dukkan ga dukiyar maraya ko ajiya aka ce za a ba kakka bayi kusa in ka san kana da rauni-rauni. Allah ya ce to sai dai illa billati hi ahsan, akwai kusanta wanda yake shine abu mafi kyawu. Za a yi kasuwanci da ita, ko za a gyara wannan dukiya, za a tabbatar da bata lalace ba. Filaye ne aka saye musu, za ka tsaya ka kula da waɗannan filaye, kada a salwantar da su, kada a halakar da su. Duka illa billati hiya ahsan, sai da abu ne ke shine mafi kyawu. To da wannan ayar ta sauka, da kuma wata ke cikin suratul Isra, da kuma ayar take cikin suratul Nisa, da aka nuna haramci da azabar masu cin dukiyar maraya. To shikenan sai sahabbai suka tsorata. In wani man kana indahu yatimu, sai duk wanda ya koma, sai sahabbai suka koma, duk wanda da maraye a gidansa sai ya koma, fa azala ta'amahu min ta'amihi, sai ya cire abincin marayan daga abincinsa, wa sharabahu min sharabihi, ya cire abin shan marayan daga abin shansa. Don haka sai ya kasance shi nashi in ya ci wani abu ya ɗan rage, sai ya ɗan maraya. Ko in an yi ma maraye nashi daban daga cikin dukiyarsa, in wani abu ya rage, to babu mai cinsa, sai dai a bari ya lalace. Saboda ne wala taqrabu mal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya. Haka sahabbai suka koma. To shine Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da sai ya sanya muku tsanani. To shine sai aka ce a yanzu ba haka ba ne. Wa yasalunaka al yatam, Allah ya ce qul islahu lahum khair, ku kyautata musu, ku gyara musu dukiyar, kada ku bari ta lalace. Allah ta'ala ya ce shine yafi. Don haka daga lokacin fa khalaqu ta'amahum bi ta'amihim, sai suka rinka hada abincinsu da abincin marayu, abin shan su da abin shan marayu. Kenan ya halatta.
Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga dukiyar, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma Allah ya ce ku gaya musu magana, magana wadda take mai kyau. Sai ya ce wabtalul yatama, yadda za ku yi ku ba su dukiyarsu, Allah ya ce ku jarraba waɗannan marayu. Fa in anastum minhum rushdan, sai ku diba abu biyu, sun zama baligai, sannan kuma kun hangi shiriya gare su, watan za su iya sarrafa dukiyar, ba za su almubazzarantar da ita ba. Allah ce in ku hangi wannan daga gare su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa musu dukiyarsu. Wala ta'kuluha, Allah ce kar ku ci ta israfan, bisa almubazzaranci da barna, wa bidaran, da gaggawa, an yakbaru, kafin su girma ku cinye ta. Allah ya ce man kana ghaniyan falyasta'fi, wanda ma an mawadaci ya kame daga taɓa dukiya, da Allah shi bayar sadaka duk abin da za su ci, su ci ƙarƙashin sai ya samu lada, ya tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Allah ya ce wa man kana faqiran, wanda kuma yake talaka, falyakul bil ma'ruf, ya ci da kyautatawa. To wannan gurin ya ci da kyautatawa, wasu malamai suka ce ya ranta, shine falyakul, shine al ma'ruf din. Wasu suka ce ya ranta, ya rubuta ya ranci kaza, saboda gudun akwai wata ƙofar ɗayan fassarar in an ɗauke ta an yi, to za ta buɗe wasu ƙofa. In yana talaka ba laifi, ya na cikin ɗan tsananin buƙata tana a hannunsa, ya ɗan ɗibi ɗan wani abu ya ci abinci. To kun ga in an buɗe wannan ƙofar za a iya samun matsala. To sai mu tsaya ta fali akwai bil ma'rufi, ya ranta sai ya rubuta, ko kuma ya kasance fali akwai bil ma'rufi, sai mu ɗauko da ayar, wata ayar ta yadda zai ɗauko wani abu nasu ya haɗa da nashi a yi abincin da gida gaba ɗaya za a ci. Allah ya ce za ta fatum ilaihim amwalahum, in za ku miƙa musu dukiyoyinsu, to kar ku yi shi a dunkule, fa ashidu alaihi, ku kafa shaida a kai. Yadda lokacin da za a baka, kada ka yadda a baka haka ɗai a kafa shaida. To in za ka miƙa musu dukiyoyinsu, a kafa shaida. Allah ya ce wa kafa billahi, Allah ya isa ya zama mai lissafi da bin ƙididdiga. To haka za ku yi dangane da dukiyar maraya. To amma yanzu akwai abubuwan da suke ta faruwa ta matsaloli na gado, cin dukiyoyi na magada, wani saboda an bar mai kalihu ko yana kusa da wannan dukiya. Malamai suka ce akwai sabubban da suka jawo wannan da kuma nau'uka daban-daban na cin dukiyoyi na marayu ko kuma abubuwan da aka bari na gado. Ciki akwai raunin imani waɗanda za su kula da dukiya, rauni na imani. Saboda ne, saboda cin dukiyar yana daga cikin mafi muni. Ko a ce mace ce a haɗa ta da ɗan uwanta, kuma ba a ƙayyade wa, ba a ware wa kowa cewa cikin wannan abun wani ga nashi ba wani ga nashi, sai ɗan uwan sai ya zo ya mamaye, tunda ita mace ce, ai gona ce, ai mace ba ta da alaƙa da gona. Shi ko abin da Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah ya ce da zarar an mutu, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, mazaji suna da watan iya maza suna da nasu kaso na abin da uwaye suka bari, da kuma abin da wal aqrabi wal aqrabun, da kuma abin da makusanta suka bari. Walin nisa'i, Allah ce su ma mata nasibun suna da nasu kaso mimma tarakal walidani wal aqrabuna, na abin da uwaye suka bari ko wasu ɗan uwa, mimma qalla minhu aw kasura, Allah ce na abin da ya karanta na gadon ko mai yawa. Ka ce wannan ba komai ba ne, ba a rabawa, ba sai an raba ba.
Ko a ce dukiya ai tana da yawa, ba sai an raba ba. Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasura. Kuma wallahi ko kusa ko nesa, bin wannan shine zaman lafiya. Allah ya ce kuma ai dama kuma ba naku ba ne. Allah ya ce nasiban mafruda, kaso ne rababbe, warraba Allah. Ku kawai cewa ɗaya aka yi ko aiwatar, mimma qalla minhu aw kasura. To akan iya samun saboda raunin imani, ko saboda waɗanda aka bari suna da rauni, ƙananan yara ne, ko kuma jinkiri ga rabon gado yana cikin abin da yake kawo irin wannan. A daɗe ba a raba gado ba, kowa yana tsoron kai ya zo ya ce a raba, a ce kamar ƙila ya ji daɗin mutuwa ne, tun yanzu ya fara magana batun gado. Kuma shi a shari'a, a yi iya abin da za a yi a bincika, babu dai wani nauyi na bashi ko wani abu da yake kansa, shi ya kamata a fara gabatarwa a bincika. To sai a yi ƙoƙari a raba wannan gado, kada a bari ya ja har a kai ga cikin ma magadan wane ya mutu, wane ya mutu, a zo a yi ta rigima a kasa gane makarin wannan abu, abubuwa duk sun bi sun durmuye. Sa'annan kuma wani lokaci kuma al'ada takan yi tasiri gurin waɗannan har dukiyar marayu ta zo ta salwanta. To Ubangiji ta'ala ya yi umarni, qul islahun lahum khair, a yi abin da zai kyautata dukiya. Kuma ba ya samu dukiya, ya samu wani babban fili, ya zo ya ce ya Rasulallah, ya ce ta faru ta ƙare, ya ce na samu wata gona, ya ce wallahi da cikin dukiya ta ban taɓa samun abu mai tsada a wurina ba, mai kima a wurina irin wannan gona. Ya ce ya Rasulallah, to gwada imani na nake son in yi, tun da na fi son ta tafi kima a wurina bisa ga duk dukiya ta gaba ɗaya, na sa ta ta zama waƙafi ga Allah Maɗaukaki. Haka sai na Umar yi. To wannan shi ya nuna dukiyar da kake da ita dukiya ce wadda take mai albarka gare ka. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo haka kawai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yanke rago gidansa. Haka kawai, babu buki, babu walima, babu komi. Kuma wai yanke ragon ba a zauna a ci ba ko a sa ga firiji. A shekara ana kashe kuɗin mai na tara janareta wanda zai ba da wuta ga firizan kan naman shi ruɓe. Ka san wasu haka suke yi. Sai ka kashe kuɗaɗe bila adadin gurin kiwon naman da kuma in ana cinye ma ko daɗi bai da jini ne ya riga ya tafi. Amma duk da haka dai don Allah ya azama wahala, kuma kana da kuɗin da kullum za ka sai fresh meat ka ci, amma kuma Allah zai azama wahala, ba za ka ba bayan Allah da ya kamata a bayar ba, kai ta ci inda ya ƙare a tsaya nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ɗaya yake sa a yanka rago ko a yanka sa gidansa, ya ce a raba namansa, a aika ma wani, a aika ma wani, a aika ma wani, a aika ma wani. In ya zo ya tambaya ya ce ni ya rage cikin naman? Aisha radiyallahu anha sai ta ce abin da ya rage ciki cinya guda ta rage. Manzo Allah ya ce naman ragon mu gaba ɗaya yana nan, cinya guda a babu. Ya ce ya Rasulullah, ya ce ai wancan da aka yi sadaka da shi, shi an namu yanzu, wanda da muka aje don mu ci shi na za mu tuce shi ke da an tuce kuma babu sadakar da za a rubuta ma ta tutu ta tafi, amma wancan sadaka mi akwai lada da za a rubuta ma gare shi. To Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-afwa. Wasu kuma suka karanta qul al-afwu. Allah ta'ala ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Haka dai Allah yake bayyana muku ayoyi filla filla, daki daki, mai da ke ta fassalna lakum al-ayati liqaumin yadhakkarun. Haka muke rarrabe ayoyin daki daki, kowa zai iya gane, kowa ya fahimta, amma ga mutanen da suke tsayawa su yi tunani. To Allah ta'ala ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Haka dai Ubangiji ta'ala yake bayyana muku ayoyi la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم
Ayati haka dai Allah yake bayyana muku ayoyi daki daki, la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, ko da za ku tsaya ku yi tunani a duniya da lahira. Wannan lafazin la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, ay la'allakum tatafakkaruna fi ma huwa anfa'u lakum fid dunya wal akhirah. Ko da za ku tsaya ku yi tunani ga abin da ya fi zamowa amfani gare ku a duniya da lahira, kamar ni na nisantar kayan maye, na nisantar caca, abin da zai amfane ku duniya da lahira na ciyarwa. Wannan fassara ta farko kenan, la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Ku tsaya ku yi tunani mana abin da in kun guje masa zai aka samu aminci, aminci cewa dukiyar ba za ta salwanta bisa mafi rinjayen zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ku bar dukiyar marayu har zakka ta zo ta cinye ta. Shekara duk an fitar kuma ba karuwa take yi ba. Musamman kuma in kuɗi ne aka ce kuma haka za a bar su, kuma kullum darajar su, musamman kuɗin mu, ƙara zubewa za ta yi. Da haka ƙimar kuɗin da darajar su ƙara ragewa za ta yi. Da haka ku yi yadda wannan dukiyar za ta yi ƙima. In an ga kasuwancin akwai matsala, to a je a yi musu abin da ake ganin ba iya samun matsala gare shi bisa mafi rinjayen zato, sannan kuma abin kullum ƙimarsa ƙara ƙaruwa take yi. Qul islahu lahum khair. A ciki har abin da ya shafi tarbiyyantar da su, ba wai abinci ba kawai. Suna da buƙatar makaranta, ba ka da ƙarfin da za ka ɗauki nauyinsu, a ɗiba ciki har wa yau a yi masu abin da ya shafi harkar karatunsu da kuma abubuwan da ya shafi tarbiyyarsu. To Allah ta'ala ya ce dai wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya san manufar kowa, niyyar kowa. Wanda aikinsa barna ya ci dukiyar, Allah ya sani. Wanda niyyarsa da nufinsa gyara wurin jibintar dukiyar marayu da haɗa dukiyarsa da dukiyarsu ko wani wannan dan ya cinye, Allah ya sani. Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Allah ya ce kar ku auri mushrikai, mata mushrikai. Allah ya ce sai sun yi imani. Kar ku auri mata mushrikai sai sun yi imani, waɗanda ba musulmi ba, masu kiran wani Allah, masu riƙon wani a matsayar Allah, a matsayar abin bauta, ko su daidaita shi da Allah, ko su bashi matsayi irin na wani irin na Allah. Kamar da an je lahira wasu mushrikai za su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Za su ce mun rantse da Allah, a duniya muna cikin bata mabayyaniya lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talikai. Daidaita wani, ka ɗauke shi ka bashi irin matsayar Allah, ko da Allah ka bashi matsayin amma ka ba wani irin matsayin, to in akwai matar da take haka, ita ma mushrika ce, haramun ya aure ta. Mai wani addini wanda ba na musulunci ba haramun ne a aure ta. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Allah ya ce sai in sun dawo sun yi imani. Mace matsafiya Saboda me? Saboda tsafin kafirci ne. Mace da ba ta sallah, ce ita ba ta sallah, haramun ne a aure ta. Saboda me? Saboda abun nan take kafirci ne, rashin sallar da take yi. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minu. Allah ce sai in sun dawo sun yi imani. Kar ku aure su sai in sun dawo sun yi imani. Wannan ayar ta game dukkanin wadda ba musulma ba ko wadda take abin
وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, yau na halatta muku duk wasu daɗaɗa abubuwa, tsarkaka abubuwa. Sai Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba, abinci na yanka na waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu ko Nasara, Kiristoci, in dai ba na ibada su ba ne, hillul lakum, Allah ya ce halal ne gare ku. Wa ta'amukum, abincinku, hillul lahum, kuma halal ne gare su. Sai ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, kamammun mata waɗanda ba su aikata alfasha daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu ko Nasara, Kiristoci, waɗanda aka ba wa littafi min qablikum, a gabaninku, ya halatta ku aure su idan ataytumuhunna ujurahunna, in kuka ba su sadakin su. Kenan nan an cire su ciki su waɗanda suke bin ikirarin bin wani littafi daga sama. Amma shi ma malamai suka ce da sharaɗi, shi ma da sharaɗi auren Kirista. A nan ayar ta nuna ya halatta, amma da sharaɗi, sharaɗin ya kasance ana cikin inda addini yake da ƙarfi, inda addini yake da ƙarfi. Sa'annan kuma na biyu, ka amince ma kuɓutar ‘ya'yanka waɗanda ka haifa, ba za su bi irin addininta ba. Saboda idan addini bai da ƙarfi a gurin, ko shari'ar gurin tana iya zuwa a kotu ta yi defeating ɗinka, duk ‘ya'yanka ta kwashe ta tafi da su, kuma kotu ƙila ta ce tana da damar ta yi wannan. Ka haifa mu wani addini ‘ya'ya, wannan ya zama ne don haka yanzu aurensu ya zama haramu in dai har wannan zai shigo. Wannan shi ne abin da Imam Malik ya tafi a kansa. Da haka dole sai in akwai shari'a ta musulunci a ƙarfi, wanda mai ƙarfi a gurin, wanda ita za ta iya kwatan ma da waɗannan 'ya'yan, ko da ta so ta tafi da 'ya'yan, ko da ta so ta canza musu addini. Da haka nan sai an keɓance su, an fitar da su daga jerin waɗancan mushirkan. Su ma mushirkan ne, amma an keɓance su da wannan na halaccin cin yankansu da kuma auren matansu, amma dai in an kiyaye waɗannan sharuɗa. Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikata hatta yu'min wala amatun mu'minatun. Allah ya ce ka auri boya, boya mumina, ka auri boya mumina. Allah ya ce khairun, shine mafifici, min mushrikatin, da ka auri mushrika, walau a'jabatkum, koda ko ta birge ka, koda ta sun birge ku mushrikan, koda kyawun su ya burge ku, koda asalin su ya burge ku, koda dukiyarsu ya burge ku, in dai su mushrikai ne, haramun ne ku aure su. Gara ka je ka auri kuyanga boya wadda take mumina. Ka san ko in ka auri wadda take boya, wadda take mumina, boyar wani, to duk ƴaƴan da zaka samu ka san ba naka na ba, ƴaƴan wancan ne mai ita. To Allah ya ce gara ɗin kai haka shi yafi alkhairi da ka auri mushrika a gidanka. Allah ta'ala ya ce kuma wala tunkihul mushrikina, wala tunkihul, na'am, walau a'jabatkum. Mun gama da wannan. Allah ya ce ko da ko sun birge. Sai ya ce ni kuma ya ce wala tunkihul mushrikina. Allah ya ce kuma kada ku auren ma mushrikai ƴaƴanku.
Kada ku auren ma mushrikai ƴaƴanku. Duk wanda baka yadda da aqidarsa ba, kai a gurinka baka yadda aqida ce ta musulunci ba, bai halatta ka bashi aure ba. Mun fahimci wannan? In ko ka yadda 100%, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure a gurin ku, ku auren masa. To in ka yadda da addininsa shikenan, ka yadda da ɗabi'unsa shikenan. In ko baka yadda da addininsa ba, baka yadda da ɗabi'arsa ba, to haramu ne ka auren masa. Yadda ka san in baka yadda da ɗabi'unsa ba yana da wahala ka ɗauka ka bashi, to haka ko addininsa baka yadda da shi ko ka yadda da ɗabi'unsa bai halatta ka bashi aure ba. In kuma ka bashi, ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci addinin Allah, ka ha'inci wannan matar, kuma ka ha'inci jikokinka da za su fito daga gare ta. Mun fahimci wannan? Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Allah ce kar ku aure musu har sai sun yi imani. Allah ce wala abdun mu'minun, ka ba da aure ga bawa mumini, khairun, Allah ce shine mafifici min mushrikin, da ka ba da aure ga wanda yake mushriki, wala wa'ajabakum, koda ko ya birge, koda babban mutum ne, koda yana da dukiya, koda yana da babban mukami, amma dai mushriki ne. To na'am, to Allah ya ce haramun ne ka bashi ga wancan bawa wanda za ka ɗauka ka bashi in dai mai imani da Allah ne. A wannan gurin malamai suka ce ya nuna akwai walitaka ga aure. Wani irin walitaka shine wanda zai ba da wannan auren, zai ba da yarinya. Shi yasa Allah ce kada ku aurar. Kenan su mata sai an aurar da su, za a aurar da su, kuma bai halatta a tilasta su auren kuma wanda ba sa so a ƙa'ida ta shari'a. Kuma in sun kawo wanda bai dace da shi ko bai halatta a auren masa da shi ba, don su suka kawo shi. Wata yarinya uwayenta sun aurar da ita, da suka tilasta ta, ta je ta kai koke wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira, ya ce ya ɓata wannan auren saboda ba ta so. Ba ta da ta ce ta zartar saboda dai kawai al'umma su gano cewa bai halatta aurar da mata inda ba sa so. Kamar yadda muka ce kuma bai halatta auren da su ba ga inda suke so in kuma ba na kirki ba ne. Kai wanda za ka bayar da wannan yarinyar ko za ka ba da ita aure, watan kai a matsayinka na waliyi kenan gare ta. Malamai suka ce to wane ne zai aurar da mace? To a wannan gurin sai aka ce wanda zai jibinci wannan humul asaba, su ne dangin ita mata, danginsu kuma na gefen uba. Wa ya fi cancanta ciki? Su Malikiya suka ce ɗanta in tana da shi ya fi kowa cancanta, shi aurar da uwa ce, shi ce ya ba da uwa ce aure, inda ba zai kai ta da mugun hannu ko. Amma a mazhaba ta Hanabila suka ce a uba ya fi shi ƙarfi. Amma dai akwai inda aka samu ɗa ga uwarsa shi fi babanta ƙarfi in tafiya ta yi tafiya. Amma wasu mazahib kuma suka ce uba shi ne fi ƙarfi ga ‘yanta ga wurin aurar da wadda take yarsa. Daga nan kuma su Malikiya suka ce bayan iya sai ubanne. Su ko Shafi'a suka da Hanabila suka ce a uba shi ne mafi ƙarfi, sannan kaka, sannan ‘yan uwa, yannanta ko ƙannenta, sannan ɗiyansu. To wannan ya mita raki na yadda waɗanda suka fi cancanta ga aurar da ita yarinya ko kuma ga aurar da ita mace. Da haka Ubangiji ta ala ya ce abin da yasa ya hana a auren mu da waɗanda suke mushrikai, Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nar, saboda waɗancan su suna kira ne zuwa ga wuta. Abinda suke akai suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni. Shi ko Allah abinda yasa ya ce kar ku aure mushrikai, ya ce kar ku aure mushrikai, saboda shi ko shina kira ga abinda zai kai ku zuwa ga aljanna wal maghfirati da gafara bi iznihi, da izinin sa. Allah ya ce wa bayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah yana bayyana ayoyinsa filla filla, daki daki, ko da mutane za su tsaya su yi tunanin hikimomin waɗannan maganganun da Ubangiji ta'ala yake yi wa al'umma. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya gafarta mana. Wannan kuma shine mu kawo ƙarshen wannan a tafsirin namu na yau. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba da ransa, inda muka karanta bisa kuskure, Allah ya nuna mana kuskure ne kuma.